Barka da zuwa Gaskiya One TV. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Nawaf kashi na uku. Masaud da yake bayan su ya bi Nawaf da kallon mamaki. Shin me yake nufi da marin da ta yi masa ya zama fansar budurcinta? Da sauri ya rufa masa baya yayin da Amina ta ƙaraso ta kama Yasmin da ke kwasar kuka. Hannunta kawai ta ja ba tare da ta ci mata komai ba. Mota suka shiga, Bala ya ja su suka tafi. A hanya ma Yasmin sai kuka take, don furucin Nawaf ya yi matuƙar gigita ta. Ya dawo mata da tunanin rayuwarta ta baya. Lallai ita kam tana cikin tarkunan maza azzalumai, shi yasa take ma maza kallon mugaye macuta. Shin wai ta haka rayuwarta za ta ƙare? Kowane namiji burinsa ya raba ta da abu mafi muhimmanci a rayuwarta. Me yasa haka? Me na yi musu? Me yasa suke so su raba ni da mutunci na? Ta faɗa tana wani irin kuka mai ban tausayi. Amina da Balarabe duk tausayin Yasmin ya cika musu zuciya, don a fili take maganar ba tare da ta sani ba. Amina ta rungume ta tana rarrashi, a haka suka ƙarasa gida. Nawaf kuwa tafiyarsa ya bar Mas'ud. Mas'ud bai damu ba don dama ba tare suka zo ba. Komawa ya yi wajen taron da bai kamata a ce su duka sun tafi ba. Nawaf kwance a falonsa da ya ji kayan more rayuwa iri-iri. Yana kwance a saman doguwar kujera, idanunsa lumshe tamkar mai yin barci, amma idanunsa biyu. Yana cikin tsananin ɓacin rai ne kawai, tunani yake mai zuwa yarinyar nan ya huce haushinsa. Don ya tsane ta, hango ta kawai yake lokacin da ta mare sa, ya kai hannu ya shafa fuskarsa. Ya yi kwafa, wallahi yarinyar nan sai ta raina kanta in har yana lumfashi. Ƙofa aka ƙwanƙwasa, ya ce ko waye ya shigo. Wata 'yar aikin gidansu ce ɗauke da tiren kayan marmari, ta ɗora a bisa tebur ɗin da ke tsakiyar falon. Ta ɗan jawo tebur ɗin kusa da kujerar da Nawaf yake kwance. Wata ma ta shigo da kuloli ta ɗora a inda 'yar uwarta ta ɗora. Sannan suka durƙusa suna kai gaisuwa ga Oga Nawaf. Hannu kawai ya ɗaga musu, sannan ya musu nuni da su tafi. Da sauri suka wuce don sun san halinsa baya son wurgi. Ɗaya daga cikinsu ce ta ce, wallahi Talatu yaya Nawaf yana burge ni, da ma zai ce yana so na. Talatu ta riƙe baki. Lallai Ladidi, yau na tabbatar baki da hankali. Ƙwara ma ki fidda wannan tunanin a ranki tun kafin wani a gidan nan ya ji ki. In ban da huce gona da iri, ya za a ki haɗa kanki da wannan haɗaɗɗen mutumin mai ilimi, ga kuɗi, ga kyau, wanda duniya ta san da zamansa? Ladidi ta ɗan yi dariya ta ce, ku ji mun wannan Talatu, kin san abin da Allah zai yi ne? Talatu ta ce, a'a. Tunda suka fita bai kuma motsa ba balle ya ga abin da suka kawo masa. Wayar sace ta shiga ƙara cikin sauti mai daɗi. Idonsa a rufe ya mika hannu ya ɗau wayar. A hankali ya buɗe idanu don ganin wa ke kiransa. Mamsi ya ga an saka. Wayar ta katse aka sake kira. Cikin ladabi ya ce, Mamsi, barka da dare. Daga can ta ce, barka dai. Wai lafiya ban ga ka shigo ba, kuma an ce mini ka dawo? Wallahi babu komi Mamsi, ina ɗaki ne, na gaji ne shi yasa kika ga ban shigo ba. Ina so na yi barci da wuri ne don gobe ɗaurin auren Safwan. Ba na so na ƙi zuwa, gashi kuma ɗaurin auren na safe ne. Ok, to shikenan, dama na zata ko baka da lafiya ne. A'a, lafiya ta ƙalau Mamsi na. To shikenan, sai da safe. Allah kai mu my sweet mom, ya faɗa yana rumtse ido. Sai da ta kashe sannan shi ma ya kashe. Lambar Mas'ud ya wurga ba tare da ya sallama ba ya ce, wai kai malam kana ina ne? Gani nan ma shigowa gidan, Mas'ud ya faɗa. Kashewar ya yi ba tare da ya ce komi ba. Mas'ud ya turo ƙofa ya shigo da sallama. Bai saurari amsa ba don ya san ba zai samu ba, saboda mutumin yau a cikin fushi yake. Kujera ya nema ya zauna tare da faɗin, gani, neman me kake mu? Nawaf ya tashi zaune tare da tsira ma Mas'ud ido. Bayan kamar minti 2 ya ce, bros, please ina so ka taimake ni. Mas'ud ya ce, to wani irin taimako kenan? Nawaf ya ɗan cije leɓɓansa na ƙasa ya ce, na nemo yarinyar nan. Ina so in san ita wace ce, ‘yar kuma wace ce. Don wallahi idan ban mata rashin mutunci ba, zuciyata za ta iya fashewa. Allah na tsane ta kuma sai na koya mata hankali. Daga kaina ba za ta sake rashin kunya ba ko kuskuren marin wani. Mas'ud ya masa kallon tsaf don ganin yadda ya fita hayyacinsa yau ɗaya. Dogon numfashi ya ja ya ce, Nawaf, ya kamata ka dawo hayyacinka. Kar fa ka manta kai ka fara tsokanar yarinyar nan, ka watsa mata yogurt, ka mare ta, ka mata dariya. To don kuma yau ta rama sai ka ji haushi, ya kamata ku tsaye da faɗan nan haka, tunda kowa ya yi ma kowa. Sannan ka janye ƙudurinka na ɗazu da ka ce marin da ta yi ma shi zai zama fansar budurcinta. Nawaf, ban san ka da irin wannan halin ba. Kar fa ka je ka aikata abin da zai zo ya damu kowa. Wannan sam ba hanyar ɓullewa ba ce. Kai da ma soyayya kuka koma, don wallahi kun dace da juna. Harara Nawaf ya watsa wa Mas'ud, wanda dama ya yake masa tun ɗazu bai sani ba. Ya ce, Allah ko Mas'ud, yau da wani ne ya faɗa min maganar nan da sai na kwakwanza masa. Amma ya kwafa ba tare da ya ƙarasa ba. Mas'ud ya yi murmushi ya ce, amma me? Ka ƙarasa maganar ka mana.
Ko ni ma kwakwan to za ka yi ne? Baki Nawaf ya yi ya tashi zai bar falon. Masaudu ya tuntsire da dariya tare da faɗin, sa kai a wahala kenan. Duk wanda dai ya ga faɗan nan naku ya san na soyayya ne. Har Nawaf ya kai ƙofar sai ya dawo. Ya ce, kai da Allah malam dakata. Ni zan so a jikin wannan faratin yarinyar mai kama da aljana. Kai da na so wannan yarinyar, ƙwara na so 'yar ƙauyen nan da take gidanmu wallahi. Dariya Masaudu yake tuntsira har da hawaye. Cikin dariya ya ce, ai kai ma faratin ne Nawaf, ko ka manta? Amma mu dai 'yan kallo ne. Mijin Faratu, Masaudu ya faɗa cikin tsokana. Nawaf ya kula Masaudu yana neman maida shi wani sakare ne, don haka ya shiga bedroom ya yi kwanciyarsa. Da ƙyar Masaudu ya lallaɓa shi ya fito suka ci abinci. Waye Nawaf Sa'id Modibbo? Alhaji Sa'id Umar Modibbo shine mahaifinsa, babban alƙali ne mai gaskiya da riƙon amana. Ba shi da tsoro ko kaɗan, yakan yanke maka hukunci daidai da abin da ka aikata. Duk kuɗinka ko mulkinka ba zai sa ka kuɓuta a hannunsa ba, sai dai gaskiyarka ta kuɓutar da kai. Kaifi ɗaya ne shi, idan ya ce eh baya ce a'a. Alhaji Sa'idu Bafulatani ne irin na daji, ɗan kyakkyawa ne abin so da gani. Ɗan asalin garin Safana ne da ke ƙaramar hukumar Ƙaranci. Safanar ma a cikin wani ƙauye suke cikin rugar Zauro. Amma yanzu yana zaune a cikin garin Kano. Matarsa ɗaya Hajiya Ummul Khair, Balarabiya ce cikakkiya. Kyakkyawar mace ce mai haƙuri da ilimin addini da kuma son mutane. A Egypt ya auro ta lokacin yana ɗalibin ilimi a jami'ar Al-Azhar. Soyayya suka yi sosai har Allah ya mallaka musu ita a matsayin mata. Mamsi Nawaf ta fara haifa, daga shi ta jima bata sake ba. Sai bayan shekara 7 ta haifi Abdallah, sai ɗan autansa Anwar. Nawaf kyakkyawa ne fari amma ba tas ba. Ya biyo Mamsi sosai don shi ne kawai yake tsananin kama da ita. Kana ganin sa ka san ita ce ta haife sa, sai dai ita ta fi sa fari. Mamsi tana da haƙuri, ba ta da hayaniya ko kaɗan, amma Nawaf yana da zafi. In dai wajen hali ne Papa ya biyo Alhaji Sa'idu kenan. Nawaf baya son raini, ga son girman tsiya da muskilanci, ga kuma ilimi. Dan yana da sani wajen addini sosai, shi ma yana da son mutane. Nawaf yana da son ƙannensa sosai, duk abin da suke so yana musu, shi yasa su ma suke son sa da kuma girmama sa. Nawaf tun yana firamare yake son ƙwallo har ya shiga sakandare. Lokacin da yake sakandare sukan je gasar ƙwallo zuwa wasu makarantun. Cikin ikon Allah sai sun ciyo, kuma Nawaf ne mai jira musu ƙwallon. Bayan ya kammala sakandare, Fafa wato mahaifinsa ya nemi shawarar Mamsi domin kai Nawaf wata makaranta da ake kira da School Academic domin ƙara samun ilimi a fannin ƙwallon ƙafa. Fatan alkhairi Mamsi ta yi masa tare da addu'ar samun nasara a rayuwa. Babu daɗewa aka kai shi wannan makarantar ta School Academic da ke jihar Kwara. Iyaye da 'yan uwa suka bi shi da addu'ar samun nasara. Aiko an samu nasara don addu'ar iyaye babbar katanga ce. In taƙaice muku zance, na ko shekara 2 bai rufa ba ya samu nasarar shiga jerin waɗanda Nigerian Football Association NFF suka gayyata Abuja don yin screening na zuwa gasar ƙasa da ƙasa na 'yan ƙasa da shekara 17. A wannan screening an sha gwagwarmaya har Allah ya ba Nawaf fitowa ɗaya daga cikin mutanen da aka zaɓa har da muƙamin kaftan a ƙungiyar ƙwallon ƙafar Najeriya. Shigarsa ƙungiyar ta ba shi damar wawuro nasarori da dama don sun ciyo kofin duniya na wannan lokacin. Ya samu damar zira ma Najeriya ƙwallo 9. Wannan ya sa ya zama wanda ya fi kowa bi na wannan gasar, har aka ba shi kyautar Golden Boy. Wannan nasara ta jawo hankalin manyan kulub-kulub na duniya. Samun wannan nasara ya saka famulansu cikin farin ciki. Yayin da shugaban ƙasa na wannan lokacin ya shirya musu liyafar cin abinci tare da shi da kyaututtukan ban girma. Bayan dawowarsa daga ƙwallon ƙasa da ƙasa, wani kulob da yake ƙasar Holland ya samu damar ɗaukansa. Ya rattaba hannu ga ƙungiyar na tsawon shekara 5. Shigarsa wannan kulob ɗin ya ƙara fito da ƙwazonsa. Ya samu nasarar buga musu ƙwallaye masu yawan gaske. A wannan lokacin duniyar masana ƙwallon ƙafa suka fara saka idanu a kansa. Manya-manyan kulob na duniya suka fara zawarcinsa. Daga ƙarshe wata kulob mai faɗa a ji ta samu nasarar sayan Nawaf. To yanzu haka dai girma da ci gaba ya zo masa. Ya samu nasarar tsintar kansa a cikin kulob ɗin Barcelona da ke ƙasar Spain. Wannan ya tabbatar da shi zama babban ɗan ƙwallon ƙafa wanda duniya ta sani take kuma alfahari da shi, musamman ma ƙasar Najeriya. Yanzu haka ya zo hutun shekara ne da suka samu, kwanansa ɗaya a Najeriya suka haɗu da Yasmin har ya takale ta. Wannan shine tarihin Nawaf Sa'id Modibbo a taƙaice. Mas'ud ɗan abokin Fafa ne Alhaji Kasim, tare suka yi karatu da Fafa a ƙasar Egypt. Shi ma masani ne a ɓangaren ilimin addini, dan shi har makaranta ke garas. Nawaf da Mas'ud tare suka taso tun suna ƙanana. Bayan sun gama sakandare ne kowa ya kama inda ya fi kyau. Nawaf ya tafi makarantar koyon ƙwallo, Mas'ud ya tafi Indiya domin ƙaro ilimi a ɓangaren likitanci.
Yanzu haka shi cikakken likita ne a babbar asibitin Aminu Kano. Nawaf ba shi da aboki wanda ya wuce Mas'ud, haka shi ma Mas'ud. Sun shaƙu da juna matuƙa, suna kuma ƙaunar juna sosai, sai dai halinsu ya bambanta. Domin Mas'ud mutum ne mai sanyi da haƙuri, amma Nawaf yana da faɗa kuma baya son hayaniya. Ba sa shaye-shaye balle neman mata. Hasali ma shi Nawaf ko dariya baya yi gaban mace. Dan ya ce yawan yin dariya a gaban mace yakan sa ta raina ka. Ni ko na ce ku ga son girma. Na ga yadda za a yi aure tunda baya wa mata dariya don kar su raina shi. A ɓangaren Yasmin kuwa, tunda ta shiga gida take ta kuka. Umma bata tambaye ta abin da ya faru ba, sai dai tana ta lallashin ta. Yasir ya shigo hannun sarƙe da leda, ya zama na kusan Umma yana turo baki. Umma ta ce, kai kuma lafiya? Ya nuna mata Yasmin da ta ɗora kanta a saman cinyar Umma. Wai shi alado da kishi. Ya ce, Allah Umma, wani ma sai ya ɗauka ita ce autar ba ni ba. Umma ta masa dakuwa tare da faɗin, ka ci gidanku, baka ga halin da take ciki ba ne. Yasir ya ɗan leƙa fuskar Yasmin sai ya ga hawaye. Ya ɗan zaro idanu yana faɗin, sista, me ya faru da ke? Ta ɗago tana kallon sa, sai kuma ta fashe da kuka. Da sauri ya dawo kusa da ita yana share mata hawaye tare da faɗin, haba antina, ya kamata ki daina saka damuwa a zuciyarki haka nan. Ki manta da komai na rayuwa, idan kuma wannan ɗan iskan ne yake saka ki kuka, ki yi haƙuri, Allah zai mana maganin sa. Kuma insha Allah abin da yake buri ba zai taɓa kasancewa ba. Kullum muna yi miki addu'o'in samun nasara a rayuwa, ya faɗa shi ma yana hawaye. Da sauri Yasmin ta tashi ta rungume shi suka ci gaba da kuka. Sun ba mu Umma tausayi, idan haka ta share hawayenta. Sai da suka yi kuka mai ishar su, daga baya suka yi shiru. Wace ce Yasmin? Ta mutane na, ku yi haƙuri mu kwana nan. Mu kasance da ku a gobe da yardar Allah inda zan kawo muku kashi na huɗu da na biyar.